Bari ka ji inda matsalolin Afirka suka samo asali. Wannan duka ya samo asali ne tun a wani taro da aka ƙirƙira wanda aka yi ma take da Berlin Conference. A lokacin da duniya take a natse, mutane suna rayuwa cikin kwanciyar hankali, musamman a Afirka. Su kuma sauran ƙasashen Turai, ƙasashen duniya wanda suke ganin su ne masu iko a wannan lokaci, suna ta fafutuka ganin yadda za su mallaki ƙasashen Afirka ko kuma su mallaki iko a duniya. Wannan shi ne dalilin da bayan da suka gano yankin Afirka da ƙasashensu masu cike da albarkatu, sai shugaban ƙasar Jamus na wancan lokacin, wato Otto Bismarck, ya kira wani taro, ko in ce ya ƙirƙiri taron a birnin Berlin da ke Jamus. Shi ne dalilin da ya sa aka yi ma taron laƙani da Berlin Conference. Ya kira taron ne a shekara ta 1884, inda ya gayyaci manyan ƙasashen duniya masu ƙarfi, ko in ce super power, guda 14. Ƙasashen waɗanda suka haɗa da Birtaniya, Faransa, Jamus, Portugal, Belgium, haɗe da Spain, Italy da kuma sauran wasu ƙasashen. An gabatar da taron ne kacokam kan yadda za a raba ko a gididdiba ƙasashen Afirka, a ba kowace ƙasa yadda ka san rabon gado, haka suka gabatar da rabon. Inda bayan sun sha giya sun yi abubuwansu na al'ada, aka zanna da taswirar Afirka, aka raba ko aka zana. Kowace ƙasa ta zaɓi ɓangaren da take so ta mallake. Aka riƙa wannan yana ɓangaren France, wannan ɓangaren Birtaniya. Haka aka yi wannan rabon namu, wai mu 'yan Afirka. Aka raba mu kai ka ce abincin kaji ne aka raba don aka yi gidan gonar kowa. Wani abincin mutunci, ƙasar Congo kacokam aka mallaka ma mutum ɗaya, Sarki Leopold na Belgium a lokacin. Sun yi wannan rabon ne ba tare da tunanin 'yan Afirka ba ko za su yi bore ko menene, saboda har a lokacin ba su ɗauke mu mutane ba. Inda ya zamana cewa mu ƙasar Najeriya mun faɗa ɓangaren Ingila. Wannan shine dalilin da ya sa aka yi mamu mulkin mallaka, aka azabtar da mutanenmu, aka kwashi wasu aka kai su Amerika da sauran ƙasashen duniya a matsayin bayi, suka yi bauta iri-iri. Labarin Berlin Conference yana da yawa sosai, wanda zan samu wani lokaci don taɓa wasu ɓangarori da ya ƙunsa. Amma ka sani kai ɗan Najeriya, sunan Najeriya ma da kake ansawa, mace ce ta ba da shi, wai ita Shan Flora. Za mu iya kiranta ƙwarƙwarar Lord Lugard. Allah shi kyauta.